Ban gane ba, me nake gani haka? Amarya, amarya.
Wato abokina, kayi dace fa.
Amarya, kina Allah da manzo Allah? An wangale mun fuskar nan take gani.
Mai gida, kunyar ka nake ji wallahi.
Kaje ya kunya ta take ji.
Amarya, ya kamata fa ki buɗe wannan kyakkyawan fuskar taki mu ganta.
To ai sai an sayi baki.
Kaje sai an sai baki. Kai ya kamata ka sai bakin nan.
Ai ko ni na zo da kayan siyan baki, Allah wallahi.
Me wannan?
Gora mana.
Kan uwarka ce, kan gyata maka ce. Amarya ta ce fa.
Amma ni iya tunani na ai da gora ake siyan baki ko?
Kamata ka so dan bagaraja ko fanke ko kosai. Ka kawo mata goro. Ina ne muka kawo mata kosai ko waina? Goro fa.
Ok, saboda ka samu rigar yanci.
Da Allah wangale mun fuskar nan ji daɗi.
Wata durin wa ka ji wata tusa da nai gindina.
Ban gane ba, me nake gani haka? Ya za in auri matan babana? Kishiyar uwata wacce baba bana so. Ke fa ubana ya saka ba. A waje ban gane ki ba, sai a cikin gidan gane ki.
Kai haƙuri, haba miji.
Hakuri shi ya kashe jaki. Sai in miki gwar wallahi. Ki san ko a gidan babana bana son ki ko bana ƙaunar ki ko abinci kike da babana ci ko zan ƙirga miki uku, tattara ku matsan ki bar gidan nan. Ɗaya, biyu.
Ni matar babanka ne, ya maganar sake ni kuma?
Hajiya, ni dan mahaukaciya ne zai sake ki?
Alhamdulillah, wato abokina, ka gani ma a cikin wannan zan samu wanda zan dan langaba in aure.
Kai, ta gaba gidan dan uwarka. A'udhu billahi. Har da samun dutse zan yi tuntuɓe. Salan kari a kafa, ki ce Allah ne ya ɗoro. Ya ma ke rubuta saki?
Sake kuma mai gida, ana zaune lafiya, me ya faru?
To idan baki iya rubuta saki ba, ni ban iya rubuta saki ba, na faɗa da baki na, na saki saki uku.
Wayyo, na shiga uku, me ne idan Allah zaka sake ni?
Ta yaya za a ce tun da kika aure ni ba ki ce da ni? Kullun kullun da yunwa nake kwana. Hauka ake yi? Ki zo ki bar gidan nan. Kina ganin fa jiya sai makota ne suka ba mu abinci.
Hello yaya.
Yawwa, dama maganar gadon nan ne.
Sakin da nai, ka zo ka tattara kayan ku fita. Ki sa wai a handsfree ki ce mai sakin ki da saki uku. In ga uban da zai hana.
Na ce ki tura min da account number ki domin tura miki gadon ki miliyan 10 ki. Sannan ki tura min da account ɗin mijinki, shi ma in tura mai wani abu.
Yanzu ya sake ni saki uku.
Ya sake ki?
Da wasa nake.
Wallahi na saku. Kaga Allah sa mu kuɗin nan, na samu kuɗin da zan je ina cin zawarci da shi kenan. Na saku, bari ma in shiga in je in tattaro.
Haba amarya, haba haba, eh ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata. To ina ga da wani zan tafi kawai, shi ne mafita. Ina mai kamban baka? Ina wanda kullun hanyar tafiyarsa zuwa asibiti ne don ya sai magani? To ga sauƙi daga Allah. Wa aka jefa? Wa yake da ciwon hauka, ma'ana taɓin hankali? Shin ke ma an yi wa uwarki asiri ko kuma an yi wa ɗan uwanka asiri? Ina wanda ya cutar ya sha maganin, ya sha maganin, har yanzu bai warke ba, kullum cutar ƙara ƙaruwa take yi. Dr. Sharu Abu mai bindiga shi fa ya fi so a kawo ka aka ce ka gwada maganin, ka gwada maganin, har yanzu baka warke ba. Dr. Sharu Abu mai bindiga ba ɓoyayye ba ne, yana nan a jihar Kano, a nan Hotoro, nan ɗan Marke. A duk inda kake a faɗin duniya za mu iya kawo maganin mu har inda kake, za mu iya ɗora shi a mota mu kawo mashi. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai shafa ce ta aljanu ko jifa ko kambun baka, in dai aka ma, har in ka zo gurin Dr. Sharu Abba mai bindiga, darajar Annabi Muhammadu, magana ta ƙare. Domin ƙarin bayani ga lambar waya kamar haka.
Inna lillahi. Tofa, suwaye?
Mu kannan saurayin ki ne. Saurayin ki ne ya aiko mu ya ce in kin dafa abinci ki ba mu kai mai.
Yawwa, ya ce ma in ba da faffe a zuba mai ɗanye, kar dai mu koma ba abinci.
Wannan kanin mahaifinsa ne.
Yawwa.
Yawwa, in za ki bayar ki bayar, in ba za ki bayar ba ki gaya mana.
Ok, to ku jira ni, bari in fito.
Mu dai in ba za ki.
A'a, dan Allah ka koma mana, haba da Allah.
Ba ma son wasu tam dai. Kin gane ai. Fati Fatima mai zogale. Kai. Ina lidan nan? Me wannan? Me za ta wannan? Haba real AB. Ya ina ya banka sallah ka gaza alwala. To na rantse ma da Allah ko ta kawo abinci na loma ɗaya zaka kuma wallahi ni zan su hannunka. Ƙarya kake wallahi.
Dan za a
In ba iska. Ka san Hausa sun ce faɗan da kaga soja ya gudu, ɗan sanda ya kama jikinsa sai an jima. Amma kuma Allah ya isa. Yawwa, dan ni ban yafe ba wallahi. Azzalima. Ke ba yan layin nan ba dai, in ma ke yan layin nan ce barauniya ce, kawo yan nan.
Kai waye ne haka?
Dis wannan baban tinkiya.
A'a, in ni ba 'yar layin nan ba sai aka ce ba zan biyo layin ba kenan?
Na rantsi da girman Allah na shata layi ba a wucewa, ki bi ni an kula. Zan kurfe ki ba.
Hello? Wallahi ga wannan ya tare ni, ban san ko mahaukaci ba ne.
Da rabar ya zo nan ya tsallan kwado.
Soja ne fa.
Ban yarda da ke ba. Duk wani shige da fice a layin nan a hannuna yake. Da ke yan layin nan ce na san ki kwaro kwaro.
Ka ƙara so mana dan Allah, gashi nan ya tare ni.
Ni wallahi isiya ku zan ci uwarka ba. Kai ka sani wallahi ko a makarantar boko dan dan ba ne ni.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya baka izinin shigo mana area kana tsare matana?
Wai cewa shi dan dambe ne.
A'a a'a, oga, ni sa na bari dan bori ne.
Wannan yau kwanansa ya ƙare.
Oga, kan mi haka da kai fa? Su ba masoyi, su sojoji masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma a soja ba rago, ba dan daudu, ba maci amana, ba mazambaci. Sojoji an san ku da haƙuri da kishin addinin musulunci da san Annabi Muhammadu da yin aiki tukuru, za ku iya bada rayuwarku akan ƙasar ku. Shi yasa insha Allah sai kun gama duniya lafiya, kun bi uwa kun bi uba, ga kuma soya Annabi Muhammadu. Eh, na gwamnati masu ado da bindiga.
Ba dan ka ambato babban majingina ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Iyalinka ba su ƙara ganin ka ba. Ka tsare matana, a sakan ɗaya nake so ka bar gurin nan.
Ai kai.
Surprise! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, barka da.
Ina wuni?
Ina wani? Ya gida? Ya kanwa babaku? Kai yanzu don uwarka ka rasa inda zaka zo kwartanci sai gidana? Ka rasa inda zaka zo kai laftunka sai cikin gidana saboda ka raba uban harka?
Yanzu kuma shine fi sabilillahi ya haba da Allah ga wannan.
Ah, mai gida, ka ga rabo.
A'a, 1000 ce ba irin wanda muke gani a TV ana bayarwa.
Ai wato baka san wani abu ba, idan kana son wannan dubu ma baka za.
Nuni ka bani 1000 ma na kasa salati mutumina, ka san me zai faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗa alkhairi ko ka shiru. Da na faɗo ta shege magana kanka. Babu abin da zai ce Allah shirye ka. Allah ya sa ka daina. Ke ma Allah ya sa ki daina. Mu musulmai ne, mu wasu Annabi Muhammad ne. To kamata in mun ga dan wani yayi abin da ba daidai ba, mu mai wa'azi, mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Kar in zage ka ƙwace 1000, ba zan ji daɗi ba. Zo ka ba gurin nan. Sabarai.
Yanzu ya sake ni saki uku.
Ya sake ki?
Da wasa nake.
Wallahi na saku.
A'udhu billahi. Har da samun dutse zan yi tuntuɓe. Salon kari a kafa. Ki ce Allah ne ya ɗoro. Ya ma ke rubuta saki?
Saki kuma mai gida, ana zaune lafiya, me ya faru?
To idan baki iya rubuta saki ba, ni ban iya rubuta saki ba, na faɗa da baki na saki saki uku.
Wahiyo, na shiga uku, mene idan Allah zaka sake ni?
Ta yaya za a ce tun da kika aure ni ba ke ce da ni? Kullun kullun da yunwa nake kwana. Hauka ake yi? Ki zo ki ba gidan nan. Kina ganin faje sai makota ne suka ba mu abinci.
Hello yaya.
Yawwa, dama maganar gadon nan ne.
Sakin da nai, ka zo ka tattara kayan ku fita. Ki sa wai a handsfree ki ce mai sakin ki da saki uku. In ga uban da zai hana.
Na ce ki tura min da account number ki domin tura miki gadon ki miliyan 10 ki. Sannan ki tura min da account ɗin mijinki, shi ma in tura mai wani abu.
Yanzu ya sake ni saki uku.
Ya sake ki?
Da wasa nake.
Wallahi na saku. Kaga Allah sa mu kuɗin nan, na samu kuɗin da zan je ina cin zawarci da shi kenan. Na saku, bari ma in shiga in je in tattaro.
Haba amarya, haba haba, eh ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata. To ina ga da wani zan tafi kawai, shi ne mafita.
Ku ne dama wanda kuke zuwa banda cin abinci ba abin da yake kawo ku gurin zaman makoki. To wallahi nan gidan ba abin da aka girka, don haka sai a tashi a ja wando a yi gaba.
Salati goma gaisuwa ga manzon Allah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai. Allah ya sa Annabi ya san da zuwansa. Amma kar ki kashe zuciyarki, ki samu wani bazorin ki aure. Ni kai na ciwon kugu nake. Ina faɗa wa gida ta zan miki I love you.
Amin.
Kar fa wannan kukan fa zai ƙara mai nauyi a kabari fa. A'a abokina, lafiya na ga ka ɗau buta?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka ci abinci ka wanke hannu. Idan zaka ci kai bismillah, an ka gama ka ce alhamdulillah.
Maza maza ka gama ka bani. Alkur'an ba zan bari kaina ya kulle ba. Ba a raba ka da
Abinci kuma.
Kana yarfa mata ruwa, ba matarka bace, ba kyau. Ruwan kumba ba kyau. Mun wanke hannu dan mu ci abinci mana.
To mu da kake ganin mun nan tun shekaran jiya ba abin da muka ɗaura.
Kai ƙarya ne wallahi.
Faɗa mata dai.
Listin attentively. Waccan tukunya ba.
Ba abin da yake ciki.
Ban yarda da ke ba. Har addu'a ba muka mai muka ce Allah sa Annabi san da zuwansa. Ka gani? Ba komai a ciki.
Amma gaskiya Hajiya baki kyauta rayuwar mu ba.
Ina da kwale-kwale buge ni.
Ku ne dama wanda kuke zuwa banda cin abinci ba abin da yake kawo ku gurin zaman makoki. To wallahi nan gidan ba abin da aka girka, don haka sai a tashi a ja wando a yi gaba.
Kowa ya ci da mumiya ya sha wallahi.
Kwarai da gaske.
Kuma rai da hankali ya saka sai dankali amma gyara da rogo.
Yi mata tatas abokina.
In mar ta tun da muka zo ka zage ta ka kasa zage ta, kai ma ina jin yawo da kai wallahi.
Yi haƙuri.
Shegen kai ka da ganin ka da manono bai ishe ka ba kai ka.
In banda mutuwa da tonan asiri irin wayannan gwalagwajin ya za su zo su wa maka wai ta'aziyya.
Babu komai ko ba komai, mun ci gani ma ai.
Kana hauka ne? Ina matsayin matan aure zaka cire min niqab?
Ka yadda mata aure ce?
Ai wannan kana kallon ta ƙwaila ce.
A cikin ƙwailan ma irin 'yan jagab ɗin nan, Allah wallahi.
Tsaf sai yanzu gaba ki tarbin nan wallahi.
Billahi lazi mijina soja ne, zai ma rashin mutunci.
Hajiya, takardun haihuwa ta da sauko da yanzu ina aikin soja.
Ke bari ki jin faɗa miki, wallahi kika ƙara magana sai na kwaɗa miki mari wallahi.
Mu je.
Mijina fa soja ne.
In bada takardun haihuwa ta sun ƙone da aikin soja zan tafi. Mu je mu ga iyata muna kamu. Mu sa ta ka koma gaban ta ka ta gudu. Mu sa ta a tsakiya. Ka shiga ka in ban ma tarbin nan ba Allah ya tsina. Sai ka sa ta a tsakiya muka ce mu sa ta. Kan ta gudu. Mu je.
Amma kuma na san gidan ne.
Mu je. Tsakiya aka ce fa kai.
Ka gan su nan, su ne suka biyo ni wai suna so na, har da wannan yake cire min niƙaf.
Area no complaint sir.
Kai ne ko?
Yalla bai baba ni na cire mata baka gonde.
Na. To da tsallan kwaɗo. Ka iya tsallan kwaɗo?
Yalla bai, ni da ko ruwan ko ban iya ba, ya zan to da tsallan kwado? Ni tsallan biri na iya.
Mai gida, ba sallan kare ba, ko sallan agwagwa ne sai kayi yanzu.
Kai ki damu matan soja, abin da na ce ai shi za yi, za ka ci burau banki. Ki riƙe min shi kai gudu, zan yi gudu ke zan daka. Kacam kacam.